Zuwa ta gabanta. Muna daɗe masa godiya wanda tsarki ya tabbata gare shi da ɗaukaka, kuma shine mai girma maɗaukaki. Na shaida ba abin bauta da gaskiya bisa cincinta sai shi kaɗai da bai da abokin tarayya, kuma yana shan lalle shugabanmu a kuma habibinmu a sanyin idanuwanmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzonsa ne kuma zaɓaɓɓensa ne a kuma badaɗayensa ne. A tsira da aminci su daɗa tabbatuwa a gare shi da alkhairai masu yawa. A haka nan bisa ga sahabbansa da waɗanda suka bi su da kuma mabiyansu tare da kyautata har zuwa ranar sakamako. A bayan Allah, ina muku wasiya da kaina da jin tsoron Allah, saboda wannan ita ce hanya kaɗai wato da ɗan adam zai rabauta a cikin wannan duniya har ma da lahira. Allah maɗaukin sarki yana cewa a cikin littafinsa mabuwayi, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah gaskiyar jin tsoronsa, kada fa ku bari mutuwa ta zo ta kwashe ku face kuna masu miƙa wuya ga bin abin da Allah ta'ala ya ce ku bi da kuma barin abin da Allah ya ce ku bari. Ya ku ‘yan uwa masoya a cikin tafarkin Allah, duban a yau tana game da ambaton mai ruguzawa jin daɗaiɗai kuma mai rarrabawa a tsakanin jama'a. A ku saurara, wannan shine mutuwa. A hakika Allah maɗaukin sarki yana cewa a cikin littafinsa mabuwayi, kowace rai za a ɗanɗana mata mutuwa, kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Abin sani kawai, a bayan an mutu wato za a cika ma kowa sakamakon aikin da ya yi a ranar alkiyama. Kowa za a ba shi cikakken sakamakon aikin da ya yi a duniya. A ranar alkiyama za a yi haka. Aikin daɗa na ƙwarai ne ko wanda ba na ƙwarai ne ba, kowa za a ba shi. To amma fa a cikin haka, duk wanda Allah ya nesantar da shi daga wuta ya shigar da shi aljanna, to shi wannan kam ya rabauta, ya cire ba, ya more. Kuma ita rayuwar wannan duniya da ake muna hannunka mai sanda, aka yi muna hattara, aka yi muna ahir da rungumarta, ba komai ba ce illa wani ɗan jin daɗi ne ga wanda ya same shi ma, wato na ruɗi. Ɗan jin daɗi ne na ruɗi. Kamar ana mishi yaki meme ne, kana so ka kama akuya ko dabba, ka ɗebo 'yan tsaba ka sa ga ƙwarya, kana jijjiga su, tana jin kukansu tana tahowa. Ba za ta yarda da kai ba sai da wa'annan. Kana ruɗa ta ka damƙe, sai ka aje ƙwaryarka da 'yan tsabarka a gehe, ka je ka ɗaure ta ko ka je ka yanka ta in shi an buƙata. To haka duniya take, ɗan jin daɗinta bai wuce wannan ba. Watan za a bari sai ta tamna ɗaya biyu, shi kenan sai a jaye. Wata ko tamnawa guda ba za ta yi ba sai a janye. Kaga wannan jin daɗi, wannan ruɗi irin na duniya ne. Ruɗi haka duniya take ruɗan masu jin daɗi. To kada ka gwabce, kada ka zura kanka a cikin al'amarinta, ka ji matsayinta. Duk abin da a cikinta na jin daɗi na ruɗe. Ya ku ‘yan uwa, a cikin kowane yini da yake biyowa ya wuce a gabanmu, muna ganin an ɗauki gawa, in ma ga kai, in ma a babur, in ma a cikin mota, in ma kullum sai mun ga an wuce da ita. Za mu watan za mu je mu halarta, ko kuma mun gani amma da mu samu halarta, mun tabbatar da cewa waccan gawa ce, wani ɗan uwanmu ne, ko babba ko ƙarami ko namiji ko mace, wata bayan wata.
Amma tare da haka mutane da yawansu ba su gushe ba, rabkanannu suke game da wannan haƙiƙa, wannan abin da ake gani mai girman al'amari da ya kamata ya sa kowane mutum ya yi ladabi, ya sauko daga inda yake. A yadda ake yi, kai ka ce mutane kamar suna da wani garanti da tabbacewa akwai wani tazara mai nisa tsakanin su da mutuwan nan. Ashe ba ita. Sai mutum ya tahi ya dawo daga turbuɗar ɗan uwansa, dawo ya kwanta, gobe shi ma sai a turbuɗarsa. Amma duk wannan bai sa ɗan adam ya yi la'asar ba. Duk ɗan adam wannan bai sa ɗan adam ya yi tabshi ba. Kullum ana tunatar da mu, mu zo mu iske makabarta ta cika, saura abu kaɗan, sai wasu masu fara tunanin to in nan ta ƙare kuma sai ina. Duk inda zai za a yi in ta ƙare sai an yi, ba za a bari ba. A irin wannan busantaka ta zuciya wace iri ta da take samun zukatanmu, zukatan sun bushe. Wani mawaƙi yana cewa mutuwa shi dai wato ƙofa ce, duk wanda zai shiga gidansa ya bi ta ƙofar, saboda ba za a ce ga wani gida ba baya da ƙofa. To mutuwa shine ƙofar shiga gidan lahira. Waiting room, wurin madakata, shine kabari. Nan kowa zai dakata zuwa abin da Allah ta'ala ya so, zai zauna nan a ciki. Ya za a ce wa ainihin wannan gidan, gidan biyu ne, gidan biyu ne. Na ɗaya shine gidan aljanna, wanda yake shi kuma ba za a samu shiga ta ba sai wanda ya aiki da abin da Allah ta'ala ya yarda da shi, abin bauta kaɗai da bai da abokin tarayya, sai in mutum ya yi aiki da abin da shi Allah ya yarda da shi. Idan kuma mutum ya kasa ƙin yin aiki da abin da Allah ya yarda da shi, to ɗaya gidan kuma zai koma, ita ce wuta. Allah ya kiyashe mu. Bayan Allah, wannan zai sa mu yi hattara daga tsawaita gurorinmu. Zan yi kaza, baɗi zan yi kaza, kaza zan yi kaza, kaza, mutum ya tara su da yawa a gabansa, duk gaba ɗaya za su runce ganinsa da tunanin lahira ko da kallon abin da ke gabansa na lahira. A irin wannan tunani babu yadda za a yi bai sarkafa rayuwar mai shi ba, wato ga duniya, ya shagaltu da shi, ya zama rabkananne game da dukkan abin da ya shahi lahira, ba ruwa ne. Shi dai duk ganin haka in dai za a yi magana abin da ya shahi lahira ne, kama an bata masa lokaci. Shi ya zai tsaya bayan ga harka kaza, ga wance, ga wance, kuma da ƙarshe kila in ta wuce shi ya yi rashi, in kuma ta samu, wato babu shakka ko zai yi kamu da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna gargaɗi, ya yi muna kashe da a cikin mahukuncin littafinsa game da ita. Ya ce za ka samu da yawa daga cikinsu, wato mutanen littahi, sun yi kowa kwaɗayi bisa ga rayuwar duniya. Su haɗu abin da zai kawo musu cikas gare ta, wato ba su ba wannan abin. Suna kwaɗayi Allah ya ba su dama har sai sun ciccike manohinsu game da ita. Da kuma waɗanda suke tara Allah da wani, da mushrikai, kowane ɗaya daga cikinsu burinsa a ci gaba da bashi rayuwa ya zauna shekaru dubbai a ban ƙasa. To ba shi dama ya yi shekaru dubbai a ban ƙasa Ba zai nesantar da shi ba daga shiga azabar Allah. Komi ta daɗe, in dai bai bi Allah ba ya gama waɗannan abin da aka ɗiba mai, ko kuma ya ɗiba an ka yarda mai, to zai ƙare ya koma a azabar Allah. Allah Maɗaukakin Sarki mai gani ne da abin da dukkan bayansa suke aikatawa. Sun aikata alheri, sun aikata wani alheri, Allah yana ganin su kuma ya san wannan abu. Hakika ya zo a cikin hadisi ingantacce daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa a zuciyar babba ba za ta gushe ba tana cikin ɗanyantaka, tana cikin jin ƙuruciya a cikin ababe guda biyu kowane mutum. Na ɗayan shine son duniya. Komi shekarun mutum za ga yana da ƙamna da ita. Sannan dogon guri, zan yi kaza, zan yi kaza, in nuna ya zuwa kaza, ai kaza zan yi, bari in ƙoƙarin in yi kaza saboda kaza, ko baya garin kaza da kaza ya kasance. Shina daidai wannan, kuma ba zai ƙare ba, ba zai cimma waɗannan gurace-guracen ba sai ya afka a cikin rami, sai ya shiga kabari. Kowane mutum gurinsa yana gaban kabarinsa, ba wanda ke ƙare gurinsa bai faɗa kabari ba. Haka yake. A Salmanul Farisi, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa ababe guda uku suna bani mamaki har sukan sa ni dariya, irin dariya ma da ake ƙyalƙyata ta. Ya ce mai gurin duniya a cikin haka mutuwa na nan na biɗa ko mutuwa na jira ne. Kana ta guri ka tara kaza a duniya, ka yi kaza, ka yi kaza, ita ko mutuwa na nan tana jiranka, tana biye da kai. A wanda yake marabkani a halin mutuwan nan ita ba ta rabkana da shi ba. Shi ya rabkana ba ruwa ne da mutuwar, amma ita ko mutuwar tana da ruwa da shi. Wannan akwai ban mamaki gare wanda ke cika baki ya yi ta dariya ƙaƙƙaƙa ko ina ana ji ne, alhali bai sani ba, shin Ubangijin kowa da komai shin yana hushi da shi ko ya yarda da shi da abin da ya kai? Duk babu ruwa ne da wannan. Har a ce masa, ya kai wanda ya shagaltu da duniyarsa, ainihin dogon guri kuma ya tsawaita gare shi, a mutuwa fa na zuwa a kutse ba tare da shiri ba. Kabari shi ko shine akwatin aiki wanda yana cike da aikin da ka yi a rayuwarka a duniya. Ɗab suke. Sai an shiga cikin kabari wannan akwatin za a buɗa a gani. Daga nan ne za ka fara ganin abin da ke nan. In ka aikata alkhairi shine abokinka a ciki, in ka yi sharri shine abokinka a kabarin har zuwa ranar da Allah ya so ya tashi bayi. To abin da yake a haka kake shigaltuwa da duniya ka bar shi, ka tafi kai kuka waɗanda ka bari baya kuka, kuma sannan ka tahi ka tahi ba abin da ya rage gare ka illa wannan kwanciyar da abin da na aikinka yake a ciki. Kowa ya dawo gida ya zamna, da masoyi da maƙiyi, da ƙarami da babba, da maza da mata, kowa ya komo ya zamna. Tun ana kan amsa gaisuwa a ran nan ana zamne wani ke kyalkacewa da dariya a bakin ƙofar gidan. Kai kuma kana can kana amsa tambayoyi. A wannan ya kamata ya zamo abin lura. Saboda haka mu tuna wasiyar da annabinmu Annabi Muhammad, shugaban mu tsira da aminci su tabbata a gare shi, Lokacin da yake cewa ku yawaita ambaton mai ruguzar daɗi, saboda ba zai yawaita ba a cikin wani al'amari mai yawa. Tunanin mai rosa jin daɗi ba zai yi ba cikin wani abu mai yawa face ya karamtar da shi. Komi yawa ne zai rage. In kana da gurin ka yi 100, kan yawaita tunanin mutuwa suna iya komowa 30 zuwa 40, ko su rabu biyu. Kuma bai taɓa yawa ba tunanin mai ruguzar daɗi a cikin wani abu ɗan kaɗan face ta kore shi gaba ɗaya, sai ka ci batu ne. Ah, to mina nan kaza kaza, duk in mutu ma ba shi kenan ba. Kai, sai kawai ka rungumi abin da aka yi kuma ka ji kawo da mutuwa kenan. Ibn Umar yana cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wani lokaci an tambaye shi wane na daga cikin mummune suka yi kowa kaihin tunani da hankali. Sai yake cewa mahi yawancinsu ga tunanin mutuwa, wanda duk ya yawaita tunanin mutuwa to shi an mai hankali, shi an mai kaihin tunani da hankali. Don wannan yana tare da gyara, shi ba za ta ɓatan mai ba. Duk sanda ya tuno da mutuwar, wato zai ƙoƙari shi gyara wani abu don kada a zo a mamaye shi tunda bai sani ba. Kuma mafi tsananin su ga tanadi, ya yi ƙoƙari, ya yi kowa zuba ƙoƙarinsa wurin ya yi tanadin ita wannan mutuwar. Ayyukan alkhairi, an ce ana abun alheri wuri kaza, sai a ga ƙoƙari zuciya ce ta koma can. Shi ga duk inda alheri shike sai a ga shi zuciya ce ta koma can wurin, sai dai abin da Allah ya so. A waɗannan su ne suka yi kowa tunani da hankali, sun yi kowa zama masu hankali. A ƙila aka ce ga waɗansu sashen mahukuntan Larabawa, shin menene ya kai matuƙa ga wa'azoza? Cikin wa'azoza wani mina na ya kai matuƙa? Sai wato ya ce shi ne nazari game da wuraren mutuwa, kamar makabarta ke. Haka kawai sai ɗai kawai a ga ka hau mashin ko ka tafi ƙasa gwargwaro ko ka shiga mota, kawai ka zo ka faka bakin makabarta, kawai ka shiga ciki, ka shiga ka ɗan zagayo, ka yi addu'a wa waɗanda annan, ka dawo, ka tuno baba, ka tuno inna, ka tuno ‘ya'ya, ka tuno mata, ka tuno wane ne da masoya, kawai sai ka buge kokona ka dawo. Ka zo ka yi ziyara, ka yi addu'a. To yanzu za ka dawo ka yi nazari aƙalla waɗannan mintota, sai a ga na ce zan yi kaza. To ga wani nan ciki, sai da ya kaza ya ƙare ya gama komai, isa ga ya aza ƙafa ta, sai aka ɗauki ƙafa, sai ga mutuwa ya zo ya ɗauke ƙafa. Wane ya yi kaza, ya haɗa kaza, komi da komi ya kammala, ana nan kan ya ce kaza an kwashi, ya aza can, ya aza can, ya dasa can, ya dasa can, duk gashi komai bai ayyana ba a ciki, gashi an da shi. To duniyar da aka ganga kai sai shiga harkar gabansa. Da kuma ambaton mutuwa yana sa mutum ya yi tunanin abubuwan da za su biyo ta baya na sakamakon ayyukan da ya yi da hisabin da za a yi masa. Irin wannan tunani yana kwaɗaitar da bawa ga tuba da komawa ga Allah da kuma barin abin da yake na laifi da abin da yake mai muni. Bayan Allah, mutuwa ta isa ta zama wa'azi, ta isa ta zama wa'azi. Mu lura daga waɗanda sun ka mutu kafin mu. Akwai waɗanda suka mutu kafin mu da nisa, waɗanda labarin su muka ji. Akwai waɗanda suka mutu wato ba da nisa ba, da ranmu a gaba gare mu sun rasu, mun sani, mun fahimci sun rasu. Akwai waɗanda suna nan suna rasuwa tare da mu, akwai na kurkusa a mutuwa. Duk cikinsu akwai abokaninmu, masoyanmu, masu daraja, suna da kima a idanunmu.
Amma mun kwashe su mun kai a makabarta. Akwai sarakuna a ciki, akwai manyan-manyan masu dukiya a ciki, akwai kaza, akwai kaza, akwai manyan-manyan malumma a cikinsu. Duk mun kwashe su mun zo mun kai. Duk wannan dai ba zai zamo abin da zai mai da hankulanmu ba ga cewa mutuwan nan akwai ta, kuma za a yi ta, kuma duk wanda ya yi ta babu yadda za a yi shi dawo bayanta, sai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so. Ba zai jawo hankalin mu koma ga fuskantar da'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba, mu bar abin da muke yi laihi, mu dawo duk wani shawoyi masu ɗaukar hankali da fitina da za su sabbaba mana matsala duniya da lahira, ba za mu bar su ba. Duk wasu shayoyi mu dawo mu tuba, tuba ta gaskiya, tuban da ba za a ƙara komawa daga abin da an ka tuba ba zuwa gare shi. Ya ku bayin Allah, ya ku bayin Allah, wato har yanzu lokaci bai yi mana ba da za mu yi tattalin haɗuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu huwar da za a yi sai mun haɗu da shi. To ba za mu yi tattalin wannan haɗuwa ba? Ashe har yanzu lokaci bai yi ba, ya ku bayin Allah, da za mu yi tattali na sa'ad da za mu yi ban kwana da ita da wannan duniya. A mu ji abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗi da yake siffanta waɗannan lahazozi na wannan musiba wadda yake ta rayuwa ga kowane ɗan adam, da Allah yake cewa tsarki ya tabbatar ma Allah da ɗaukaka. Ya ce, "Falaula iza balagatil hulquma wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun." A me yasa a lokacin da rayuwar ta kawo a makogaro tana dab da ta fita, me yasa a wannan lokaci kuna nan tsaye kuna kallo? A wannan lokaci me yasa ba za ku hana ta ta hita ba? Alhalin da mu mun hi ku zama kusa ga wannan da rayuwarsa ta kai a makogaro, mahaihinku ko mahaihiyarku ko matarku ko mijinku ko, me yasa a wannan lokacin kuna tsaye kuna gani? Mun yi zama kusa ga wannan sama da ku, kuna gani. Kowa bai iya komi a wannan lokaci, ba wanda ke yin wani abu. Iyaka tsaye da kai, wanga shi mai da gaba gabas, shi tagumi, wanga shi soke kai can, shina zubar hawaye, wanga shi koma can, shina shure-shure, ya mutu, ya lalace, ya ga arkana, ya yi wane ne. Tsakanin abin da aka so a yi da wanda ba a so a yi, duk sai ka samu waɗansu suna yi sun gewaye, amma komi ba su yi banda wannan. Kaga wannan sa'o'i ne, wasu mintoci ne masu wahalar gaske ga shi da kuma waɗanda yake ‘yan uwa ne gewaye da shi, suna cikin wani matsala da yanayi, amma babu yadda za su yi. Dole sai dai a kawo ido a sa yadda Allah ya yi. A me yahi waɗannan sa'o'i ko wannan mintoci masu wahala, me yahi su matsala ga ɗan adam, a shi ɗin da yake kwance da kuma waɗanda ake gewaye da shi? Ashe ba za mu yi tattali ba saboda wannan lokaci? Ibn Jauzi yana cewa, a rahimahullah, abin da a wajibi akan mai hankali shine ya riƙi tattali, ya yi tattali ma'ana na wannan tahiya, saboda shi bai sani ba yaushe ne al'amarin Allah zai kutso masa. Bai sani ba, ba wanda ya san lokacin da zai mutu. Inda ya san sadda zai mutu, to ba zai rungume mutuwar ba, gudu ma zai yi ya barta. Amma saboda bai sani ba, sai ya zo ya rungume mutuwa, yana ma fakaka shi kai, shina ganin shi ya kai, ya isa, ya buwaya. Amma sai a zo a kwashe shi a cikin wannan lahazat, waɗannan kibci-kibcin da ya ga a cikin kibci ɗaya biyu sai a raba shi da duniya. Shikenan, sai labari, ina buwaya, ina kaza, ina kaza, duk sai su zamo yanzu tarihi da ake bari a bayansa. Bai san a lokacin da za a kira shi ba. A ya ce, Lalle ni na ga halitta mai yawa, ƙuruciya na ɗiba su. Wani kawai saboda suna da 'yan shekaru, suna ganin shi ya kai a tsara ne, shi a lokacinsa babu wanda ya isa ya kara da shi, sai ya gwada cewa shi wane ne. Wannan ƙuruciya ke ɗiba ce. Ya ce na ga da yawa, wato ƙuruciya na ɗiba su, sun manta da rabuwa da abokanai, abokansu 'yan ƙud da ƙud. Kawai yau gashi an kira shi tun da safe, ko kuma awoyin cikin dare na ƙarshe sai a kira shi a ce wani babu shi, ko kuma a ce shi taho saboda matsayi ne, shina tahowa su ga ɗauka su kai asibiti, kayan su kai asibiti rai a ci. Shikenan sai kowa ya soke kai. A tare da haka duk dogon guri ya ɗauke mutane. Wannan da yawa dogon guri ya ɗauke, zan yi kaza, da ya dawo wannan shikenan sai ya hau layi ne. Bayan Allah, abin da zan faɗi kenan, wanda kun ka ji, Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaita mu zuwa ga tafarki madaidaici. Bayan Allah, ku yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya hore ku, ku yi ma Annabi salati, tsira da amincin Allah subhanahu wa ta'ala su ƙara tabbatuwa a gare shi. Allah ya ce lalle shi da mala'ikunsa suna yin salati ga Annabi, kuma ku yi masa salati. Muna yin salati muna ƙarawa ga Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. وقوموا إلى الصلاة، إن الصلاة كانت على المؤمنين.